Almuhim, abinda za mu ɗauka a nan, Musa annabin Allah ne, amma yayi biyayya wa Khidir. Musa annabin Allah ne, amma duk abin da ya gani bai yi fitsara ba, bai yi rashin kunya ba, ya kimanta shi. To da wannan shine muke cewa wallahi mun zo kan wani zamani wanda mutanenmu suna cin mutuncin malamai, suna cin mutuncin malamai, sun maida malanta shine a ci mutuncin manyan malamai. Muna da manyan malamai masu daraja a Najeriya, Ahlus sunna. Idan ka yadda ka ci ka zidda mutuncinsu, taba su taba sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Taba wa'annan taba sunnan manzon Allah ne, daga wa'anda suka mutu har wa'anda suke raye, suna riƙe ne da tuta na sunna. Bar ganin Malam Ja'far baya nan, wallahi har yanzu Malam Ja'far yana nan. Ba ana nufin gangan jikin shi ba, iliminsa har yanzu tana nan. Ka je ka yi searching duk inda zaka shiga a cikin social media, ka rubuta Sheikh Ja'far, ka ga me zai fito maka. Duk abin da kake buƙata ya karantar. Yanzu Malam Ja'far in aka zo aka ci mutuncin shi, an ci mutuncin sunna. Ka sake duba Sheikh Albani, kai searching duk inda kake, zaka ji muryarsa tana nan tana yawo. Ya mutu amma iya nan, ma'ana iliminsa tana nan. Idan ka ci mutuncin shi, ka ci mutuncin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka sake yin searching ɗin Rijiyar Lemu, kai searching ɗin akwai wanda suke raye, su Rijiyar Lemu, su Bin Uthman, su Dr. Bashir, su Dr. Abubakar Birnin Kudu, su ga sunan malamai birjik. Wanda nake magana a kansa kai tsaye shine ina magana akan wato Dr. Jalo Jalingo. Dr. Jalo Jalingo, Allah ya ji kan Malam Ja'far. Duk wanda yake jin karatun Malam Ja'far zai ji yana cewa Dr. Jalo Jalingo abokinmu ne, kuma yana ziga shi wajen ilimi. Idan ka duba maganganun da duk suka yi, sun yi magana a kansu. Dr. Jalo Jalingo sun yi makaranta ɗaya da Malam Idris, duk da waɗanda suke kwaikwaiwa ko sukan nisabta kansu da Malam Idris ɗin ba almajiran shi ba ne, ba su san shi ba, ba su rayu da shi ba, ba su ci abinci tare da shi ba, ba alaƙa ko ta kusa ko ta nesa. Inna rududi shikenan ta kawo su, da ƴan a ci hatsi da ƴan a nemi shahara, ba za su samu ɗaukaka ba sai ta hanyar sunarsa. To su suke irin wannan iskancin, wanda an wayi gari ga baki ɗaya problem ɗin Ahlus sunna Dutsen Tanshi ne. A Najeriya dai problem ɗin Ahlus sunna Dutsen Tanshi ne. In ka ji zagin malami, Dutsen Tanshi. In ka ji cin mutuncin malamai, Dutsen Tanshi. Wulakanta malami, Dutsen Tanshi. Ka ga mai furfura an ci mutuncin shi, Dutsen Tanshi. Haya gaga, Dutsen Tanshi. Zagin shugabanni, Dutsen Tanshi. Duk wannan tsiyar da kake kallo ake kinkisewa, Dutsen Tanshi. Kankantan karatu a kuma haukan abinda manyan malamai suke cewa wallahu a'lam, to sai Dutsen Tanshi. Yaran suna nan suna ta haukansu, wai su magada. Duk wannan shine problem ɗin Ahlus sunna a Najeriya. Kar ka rage, kar ka ƙara. Ahlus sunna problem ɗin su wannan shine a jawa sunna baƙin jini madadin a ja mata farin jini. Su ne. Kuma ni ban kira sunan kowa ba, duk wanda ya tsargu da kai ake yi. Ko an kira sunan wani? Dutsen Tanshi sunan ubanka ne? Ba ga dutsen ba? To Dutsen Tanshi nace. Duk problem ɗin Ahlus sunna Dutsen Tanshi, kinkisan fitsararru Dutsen Tanshi, zagi Dutsen Tanshi, lecture da hayaniya Dutsen Tanshi, mutum ya hau mimbari ya ɓata wa mutane lokaci bai karantar da su ba, Dutsen Tanshi. Mutum ya zo ya saka bai saka littafi ba, ya tsaya ƙanƙanin aya bai fasara ta daidai ba, ya ɗauki awa sama da ɗaya yana duri, Dutsen Tanshi. Wannan shine problem ɗin. Shi yasa da aka samu irin wannan a yi shekara sama da 30 amma bata kinkishe almajiri na kirki ba. Sai lecture da hayaniya, sai lecture da hayaniya. Wannan shine problem ɗin da ake ta fama. Yanzu kwanan nan akwai wani yaro, ni ban san shi ba dai, ni ban san shi ba, ni na ce maka ban san shi ba, wallahi tallahi ni ban san shi ba.
In ban da case ɗin iyaka da abu da iyaka da sa'in. Shi ma malam ɗin bai san shi ba in ba a wannan lokacin ba. Amma yau social media tana ta watsawa, wane shine magaji, wane shine magaji. Shikenan ya hau zai karanta Musannaf na Ibn Abi Shayba. Musannaf guda biyu ne, dukkan su dima dima ne. Shahararrun kenan guda biyun da suka shahara, da na Abdurrazzaq da kuma Ibn Abi Shayba. Wa'annan littattafai sun fi ƙarfin wannan yaron, ba zai iya ba, amma ya ce wai zai karanta. Jalo Jalingo kuma su malamanmu ne, su sun san littafin. Dr. Jalo Jalingo fa shi ya karɓi Malam Idris ba, ya riga Malam Idris zuwa jami'a ta Madina da shekara ɗaya, kuma shine mai masaukinsa, shi ya karɓe shi. Ko muna gona tare da shi yake bayani akan Dr. Jalo Jalingo da kimarsa. Ba wasa yake ba, malami ne sosai. Amma ka duba yanda yaron da ya zo, sai Dr. Jalo Jalingo sai ya yi gargaɗi akan wannan littafin. Ka ji Alƙasim Hotoro da yake magana akan wai ma ya da ai ka isa ka karanta irin wa'annan littattafan. Ku je ku ji maganganun da yayi a social media. Dole in da karanta littafi kana da ijaza daga malamai wanda suka karantar da kai kafin ka zo ka hau kan wannan matsala din. Kwana-kwanan nan yaron nan ya je ɗauko wata littafi yana karantawa, wani yaron ɗariƙa kanin su Sheikh Nasir Ado Musa Tafawa Balewa ya dinga ya galgala shi har sai da ya fitine shi ya gagara karantar da littafin, aka daina saka a social media. Amma yaron nan ya zo ya dawo da bi saboda mara kunya ne ya zo ya ɗauko wai Musannaf na Abi Shayba zai karanta. Jan baki ɗaya sai a kama shi a Larabci, jan baki ɗaya sai a kama shi a Larabci. Dr. Jalo Jalingo yayi gargaɗi, shikenan ya dirka a kansa yana zagin shi, aka kafe hoton Dr. Jalo Jalingo. Nace ikon Allah, wani musiba. Malami da furfura ya aife ka, amma ka ce wai shi dan izala ne, shi dan kaza ne. Duk duniyar musulunci a Najeriya in banda dan Fodiyo ba mujaddadin sunna sai dan izala din. Shine Sheikh Sama'ila Idris. Ko kana so ko baka so, wanda ya jaddada sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ƙarfi, ana ha maza ana ha mata, ko kana so ko baka so, shine Sheikh Sama'ila Idris. Kuma kowaye yana tutiya da izala, sai dai in kai ba sunna ba ne. Albani ma da ya karaci zagin izala ya dawo yana cewa mu in kana neman ƴan izala to mu ne. Sunna ce izala. Yana zagin, yana cin mutunci. Baka haife mu ba, ko baka malantar da mu ba, baka karantar da mu ba. Wallahi wata sirri ma in an faɗa su ba su sani ba, ba su sani ba. Tunda haka shi yasa wasu ba su san shi malam ɗin ba, sai suka ɗauki cewa shi karantarwarsa kullum faɗa ne, kullum faɗa ne. To ba su san cewa kuma yayi tafsiri sura su kutum ya ƙare ba raddi ko ɗaya ba, ya karanta littattafai da yawa ba raddi ko ɗaya. A nitse sai ana ɗauko zunzurutun faɗan raddin sai ana watsa ta, watsa ta ake. To wanda suka zo daga baya, su wa'annan yaran kenan da suka zo daga baya ba san yaya tarihin rayuwarsa yake ba, sai suka ɗauki ɓangaren kawai zafin, kamar yadda duniya ta ɗauki cewa zafi zafi zafi, sai suka ɗauka zafi zafi. Shikenan mutum kafin ya zo wajen karatun, halama wani sai ya haɗi tattasai ne ko barkwano ne ta ƙara sashe yin zafi. Da ya zo in ya ji aya ɗaya sai ya dirka kan wani kawai, ya yi ta Allah ya isa, ya ta tsine ma wannan, ya yi la'anu wannan, ya la'anu wannan, sai a ce zafi kenan, ka ji magaji mahaukaci dai. To wannan shine bala'in da muke fama a kansa. Allah ya kawo mana mafita. Da aka tara mutuncin malamai ya zama wajibi. Wallahi ba din lokaci ta yi ba, da na babbako wasu maganganu.